Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Insha Allah za mu ɗora akan tafsirin Alƙur'ani da muke gudanarwa a cikin Suratul Fatir. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 11. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da ƙudurarsa da ikonsa da kuma bayyanar da allantakansa. Allah ya ce shi kaɗai yake turo iska, wannan iskan ta zo ta motsa girgije. Wannan girgije sai a kaɗa shi inda Allah ya ga dama, sai a je a zub da ruwa a wannan wajen, sai a samar da abincin mutane da dabbobi da wannan ruwa. Allah kuma shi kaɗai ya kaɗaita da wannan aiki. Sannan dukkan izza, ɗaukaka, daraja, ƙima duka ta Allah ce baki ɗaya. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a. Duk wanda yake neman yayi daraja, yayi ƙima, ya ɗaukaka, Allah ce to ɗaukaka ta Allah ce baki ɗayanta, ba wani wanda yake da kaso a cikinta in ba shi ba. Shi ya ba da ita wa annabawa da manzanninsa, shi ya ba da ita wa mu'minai. Walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Duk wata hanya da bawa zai bi sun kuyan kyautata alaƙarsa da Allah, to duk hanyar da zai bi bai zai kai zuwa ga gaci ba wajen samun izza. Mun ba da misalsalu irin wannan izzar. Fir'auna ya neme ta, ya yi abin da ya a rayuwar duniya, har waɗannan bokayensa da suka yi imani ko kayan tsafinsu da su zuba sukan ce bi izzati fir'auna. Amma bai zama izza ba, sai ya zama kaskanci, sai ya zama kashi a duniya da lahira. To saboda irin samun waɗannan matsayi na rayuwar duniya ko kai wani mataki na ƙololo a rayuwar duniya, waɗansu suka shiga harkar tsafe-tsafe, waɗansu suka shiga harkar zubar da jinin bayan Allah, duka domin neman irin waɗannan matsayi wadda kuma ba matsayi ba ne asalinsa kaskanci. Amma in dai alaƙa ce, in dai alaƙa ce da Allah ka kyautata ta, to a nan ake samun izza. Allah ya ce kuma shine ya halicce mu daga turbaya. Halitta daga turbaya shine halittar Annabi Adam, shine mafari, shine masoma. Allah ya ce sannan ya ci gaba da halittar 'ya'yan Annabi Adam alaihi salatu wassalam, zurriyar Annabi Adam daga digon mani. Wannan zurriya ta Annabi Adam, Allah ya ce kuma ya yi su maza da mata. A bisa wannan tsari ake samun yaɗuwan bayan Allah a bayan ƙasa, su hayayyafa, su yaɗu, a isa zuwa ga manufa. Allah ce ni kaɗai nake da iko akan haka. Wa ma tahmilu min unsa wa la tadau illa bi ilmihi. Allah ce ba wata mace da za ta ɗauki juna biyu. Wa ma tahmilu min unsa bai taƙaita akan mutum kawai. Wa ma tahmilu min unsa, ko da tinkiya ce, abin da ke cikinta rago ne ko tinkiya ce, in ta zo duniya kwana nawa za ta yi ta mutu, layya za a yi da ita, a Christmas za a yi da ita, a za a yanka ta ne a wani walima. Allah ce shi ya sani. Illa bi ilmi. Duk wanda ke cikin wata mace Allah ya san shi fes, ciki da bai, tun bai sauka a bayan ƙasa. Banda Allah akwai mai wannan iko? Babu. Wallahi duk Allah na bayyanar da wannan ne don kawai ka gane shi Allah ne. Shi fa Allah iya abun da za ka tsaya ku zauna lafiya Shine ka yarda shine Allah, ka yarda shine Ubangiji. Kar ya ga wani kasonsa ka ɗauka ka ba ma waninsa, nan ne za ku samu matsala. In laifi kai ka ce yafi, sai ya yafi. In laifi kai kai istighfari, istighfari ba ma Allah haƙuri ne, sai ya haƙuri. Amma kar ka ɗauki wani abu a haƙƙinsa ya ga ka ba ma waninsa. Inda matsalar take kenan. Tunda duk waɗannan abubuwa da muka faɗa, mun yarda Allah kaɗai ke yin su, ba wani annabi ko wani mala'ika ko wani salihi ko wani waliyi da ya isa ya yi waɗannan ababa. To don me kuma wani abu da Allah yake ɓanta da shi za a ɗauka a bashi? Zalunci ne. Inna shirka la zulmun azim. To shi Allah so yake ga komai na gudanarwa shi kaɗai yake. Komai na gudanarwa shi kaɗai yake. Daga lokacin da ka ce ka yarda shi ne Allah, in za ka yi sallah, za ka yi sallah ga Allah. In za ka yi azumi, za ka yi azumi ne ga Allah. In za ka yi sadaka, za ka yi sadaka ne ga Allah. Da ka tashi neman sa'a sai ga ka tafi wajen wani, to wannan ma wani kasonsa ai ka ɗauka ka kai wajen wani. To an sake komawa ruwa kuma kenan. Gaba ɗaya abin da yake huruminsa ne, ka katange shi kayansa, sai ku zauna lafiya. Wannan shine tauhidi, kaɗaita Allah da bauta. Dukkan waɗannan nau'uka na ibadu, yadda gaba take bauta, ai da gaɓoɓi ake sallah, da jiki ake aikin hajji, da jiki ake yin umra, haka harshe shi ma yana ibada. Tasbihi bautan Allah ne, karatun Alƙur'ani bautan Allah ne, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim bautan Allah ne, wal baqiyatu salihatu bautan Allah ne. To haka zuciya ita ma da nau'in ibadunta, tawakkali bautan Allah ne, imani ai shi ma kudurce shi ake, bautan Allah ne, fatarka, tsammaninka, duka waɗannan nau'i ne na bautan Allah. To idan ka juyar da wani don ka bashi ibadunka na gaɓoɓi, amma na zuciya sai ka ba ma wani Allah, to ka koma ruwa. Duk abin da yake nashi ne sai ka mayar mishi zuwa gare shi, ta hanyar furuci ne ko aiki ne ko ƙuduri ne. Imani akan furta shi da baki, ya bayyana a cikin aiki, a ƙudurce shi a zuciya, sai ya shiga waɗannan sassa uku kafin ake ce mai imani. To ka keɓance shi da hakkokinsa, kar ka ɗauki wani kaso nashi ka ba ma waninsa. Kar ka ɗauki wani kaso nashi ka ba ma waninsa. Allah ya sa mu dace. To za mu tashi a farkon aya ta 12, sai Allah ya ce:
وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah ya ce wa ma yastawi baharani, Allah ya ce ba za su taɓa daidaita ba waɗansu tekuna guda biyu. Hadha azbun furatun, wannan tekun, wannan kogin, ruwansa na da zaƙi, na da daɗi, kuma yana kashe kishi. Wa hadha milhun ujaj, Allah ce wannan kuma ruwan gishiri ne mai zartsi. Allah ce ba za su daidaita kogi da teku. Idan ruwan kogi ne aka ɗiba, za ka ji shi da daɗi. Idan ana jin kishi aka sha, sai ya kashe kishi. Idan ruwan teku ne, yana da zartsi da gishiri kuma baya shawuwa. Sa daidaita? Allah ya nuna maka da wadda ya riƙe Allah da wadda ya riƙe wani Allah ba su daidaita.
Da wanda ya yi imani da wanda bai yi imani ba, ba su taɓa daidaito. Ba su taɓa daidaito. Wa ma yastawi al-bahrani, Allah ya ce tekuna ne guda biyu ba su daidaita, dukansu biyu fa gudana suke, yadda wannan ke gudana haka wannan yake. Allah ya ce hadha azbun furatun, wannan ruwa ne mai daɗi, mai zaƙi, ruwa ne mai garɗi kuma mai sauƙin haɗiya. Sa'igun sharabuhu, yana da sauƙin haɗiya, yana da daɗin haɗiya. Kasan wani ruwan in ka gunsa ba za ka iya haɗe shi. To sa'igun sharabuhu shine wanda shansa kwankwaɗansa yana da daɗin kwankwaɗa. Wa hadha milhun ujaj, Allah ce to wannan kuma ruwan gishiri ne mai zartsi. Wa min kullin, Allah ya ce amma duka wannan ruwa guda biyu, da mai zartsin da mai daɗin, ta'kuluna lahaman tariyan, Allah ce kuna samun fresh nama a cikinsa. Shine kifi. Shi kuma kifin teku mai gishirin in an kamo shi kuma ba a jin gishirin in za a ci. Kayyasa. Ta'kuluna lahaman tariyan, Allah ce kuna cin nama, sabon nama, yanzu nan a kama, yanzu nan a gyara. Wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha, sannan kuma kuna cire kayan ado a cikinsu wadda kuke sawa ku yi kwalliya, matan ku su yi kwalliya. A ciki ake ciro lu'ulu'u, a ciki ake ciro murjani, a ciki ake ciro waɗansu ma'adinai. Duk waɗannan ababen idan an ciro su, ana cire ma Allah kasonsa ne? Duk kifin da ake kama wannan, ana ware mishi wani abu? To idan kana so ka gane wadda ya cancanta a kaɗaita shi da bauta shi kaɗai, shine ka duba wa yake kula da ku shi kaɗai. In dai wani bai yi tarayya da shi wajen samar muku da abinci ba, wani bai yi tarayya da shi wajen samar muku da rayuwa ba, wani bai yi tarayya da shi wajen samar da ji da ganin ku ba, to don me wani zai yi tarayya da shi a wajen bauta? Jama'a mun fahimta? Wa min kullin ta'kuluna lahman tariyan, kuma kowane ɗaya daga ciki Allah ya ce kukan ci, kukan kama kifi wadda sabon nama ne ku ci, kuna kamawa a kogi, kuna kamawa a teku, tare da yadda za ku sha ruwan kogi ba ku isa ku sha ruwan teku ba. Wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha, kuma kuna fitar da kayan ado wadda kuke sakawa iyalanku su saka, kuke rayuwa da shi. Shine marajal baharai, marajal bahrain ko?
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان.
Allah ya ce kuna zuwa ku ciro lu'ulu'u da murjani a cikinsa, wanda yana daga cikin mafi tsadar ma'adini a ce ka samu lu'ulu'u. Allah ce to kuna ɗebowa a cikin. Akwai kamar Allah? Babu. Marajal bahrain yaltaqiyan, kuma tekuna ne biyu. Allah ya ce Allah ya sako su, bainahuma barzakhun la yabghiyan, a kwari ɗaya, a rafi ɗaya suke gangarawa, amma wannan baya iya shiga cikin wannan. Me yasa? Allah ya ce na sa wani shamaki a tsakanin su. Ko a kofi ka ɗebo wannan, ka ɗebo wannan, ka haɗa, ba za su haɗu ba. Akwai wanda zai wani?
Sai Allah.
To duka wannan dalilai ne na shi kaɗai ya cancanta daga kaɗaita shi da bauta. Amma in dai ka yarda waɗannan ababen shi kaɗai yake yi, amma wajen bauta wani na da kaso, to kai kanka ka san halakakke ne kai.
Allah ya ce wa taral fulka fihi mawaqira, kuma zaka ga jiragen ruwa suna keta waɗannan tekunan, litabtagu min fadlihi. Allah ce kuma na ba da izini ne su gudana akan tekun. Allah ce domin ku samu abinci.
Allahu Akbar.
Kaso mafi yawa na dukkan ababen da kaga ake walwala da su, ta ruwa ake zuwa da su. Inda Allah zai riƙe ni'imar ruwa, duk jirgin da ya shiga zai nitse, to akwai abin da ba za ka sake ganin shi a rayuwarka ba. Ba za ka sake ganin shi a rayuwarka. Wa min ayatihi al-jawari fil bahri kal a'lam.
ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام. إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره. إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah abin da ke bayyanar da Allah Allah ne. Aljawari fil bahri kal a'lam. Allah ce jiragen ruwa da suke tafiya a cikin tekuna, Allah ce in ka gansu sai ka ɗauka dutse ne. Jirgi ɗaya fa wani sai a ce ai wata 6 ana mai lodi. Ka san ai ko dutse ba kowane dutse za ka iya kwatanta shi da shi. In ya sha, Allah ya ce in Allah ya ga dama, in ya so, yuskinin riha, Allah ya ce sai ya lafar da iska. Fa yazlalna rawakida ala zahiri, jiragen sai su tsaya a sandare akan ruwa, ba za su yi tafiya ba. Idan ya lafar da iska, jirgin sama zai tashi? In ya sha, Allah ya ce in Allah ya ga dama, in ji Allah, yuskinin riha, sai ya lafar da iska, iska sai ta tsaya. Fa yazlalna rawakida ala zahiri, duka jiragen sai su tsaya a sandare akan tekuna, ba za su yi gaba ba, ba za su yi baya ba. Kai kuma baka isa ka faɗa ka yi iyo ka fito ba. Jama'a mun fahimta? Allah ce duk ni nake yin wannan. Aya ce ko ba aya ba ce? Yanzu wannan aikin akwai wanda zai sa dalilai ne akan kaɗaitakar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi za ka dinga daga hankalinka ana magana akan tauhidi. Allah ya cancanci fiye da yadda ake gaya maka. Ya cancanci fiye da yadda ake gaya maka. Kowa na da haƙƙinsa, amma haƙƙin bauta haƙƙi ne ta Allah shi kaɗansa. Duk kuma wanda bai sakankance da haka ba, a duniya rayuwar banza zai yi, ya je lahira ya yi rayuwar banza. Allah ya ce wa taral fulka fihi mawakira, za ka ga jirgin ruwa yana keta teku, litabtagu min fadlihi. Allah ce don ku nema daga falalan Allah, wa la'allakum tashkurun. Allah ce kuma domin ku yi godiya ma Allah. Akwai abin godiya ko babu?
Akwai.
To sai Allah ya ce,
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Yulijul laila fil nahar, Allah shi ke shigar da dare cikin wuni, sai ya ɗebi waɗansu mintuna a cikin dare ko waɗansu awowi a cikin dare sai ya ƙara wa wuni. Sai ku ga adadin wunin ya ɗara adadin daren. Wa yulijun nahara fil laili, Wa yulijun nahara fil laili, kuma shi yake shigar da wuni cikin dare, a ƙara ɗiban wani abu na ɓangaren dare a ƙara ma wuni. Sai a ce to dare zai ɗauki awa kaza, wuni kuma zai ɗauki awa kaza. Wani lokaci dare ya fi yawa, wani lokaci dare ini ya fi tsayi. Yana faruwa ko bai faruwa? Allah ya ce ni nake. Akwai wanda ya sai ƙara ma wuni wannan? Ya nuna maka ƙudurarsa da ƙwarewarsa da iyawarsa. Dare da wuni yana iya tsakuran wannan ya ƙara ma wannan, ya tsakuro wannan ya ƙara ma wannan. Kuma duka an yadda haka na faruwa. Yulijul laila fil nahari wa yulijul nahara fil laili, yana shigar da dare cikin wuni, yana shigar da wuni cikin dare. Wa sakkara shamsa wal qamara, kuma shi ya hore rana da wata suna kai ka. Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum.
الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Allah ya ce Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda, Allah shine ya halicci sammai da ƙasai, wa anzala minas sama'i ma'an, kuma Allah shi ke saukar da ruwa. Idan da ya ce a dinga rubuta bil na rana da kuke amfani da shi a kawo, akwai wanda zai iya biya? Wa sakkara lakum shamsa wal qamara da'ibaini, Allah shine ya hore muku rana da wata tutur, yadda ka ganta haka babanka ya ganta, haka kakanka ya ganta. Ba wanda zai aje ke ce bari ya baka labarin rana a zamaninsu ko a lokacinsu ko sama a lokacinsu da wajen yamma yamman nan, ba abin da zai gaya maka. Da'ibaini, Allah ce tutur haka suke, yadda ka ga rana da wata haka annabi Adam ma ya gansu. Wa sakkara lakum al-laila wan nahar, Allah ya ce kuma shi ya hore muku dare da wuni, duka shi yake gudanar da su. To don Allah, wanda shi kadai yake gudanar da wannan, ofis ɗinka shine sai ka tafi gun wani matsafi? Kasuwarka tana da wannan, ka ce sai ka tafi an je an yi kulumboto. Wa sakkara lakum al-laila wan nahar, Allah shine ya hore muku dare da wuni, wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, Allah shi ya baku duk abin da kuka roke shi. Ina jin Suratul Qasas ne yake ba da labari.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون.
Wa min rahmatihi ja'ala lakum al-laila wan nahar.
ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Kul, Allah ya ce, a ra'aitun, ku bani labari, in ja'ala Allahu alaikum al-laila sarmadan ila yawmil qiyamah, inda Allah zai muku tazarcen dare har ranar alkiyama. An sha ruwan dare, bayan awa 3, 4, 5 dare, kwana 3, 4, 5 dare, sati 2, 3, Dare, wata 2, 3 dare, shekara 2, 3 dare. Man ilahun gairullahi ya'tikum bi diya. Allah ya ce gunwa za ku je ba Allah ba ya wayar muku da dare? Akwai? Allah ce in na yi tazarcen dare ba wuni, man ilahun gairullahi ya'tikum bi diya, waye zai iya kawo muku ini? Allah ce ku yi lissafi, waye shi? Qul ara'aytum, ya ce ku bani labari, in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyama, inda Allah zai muku tazarcen wuni tutur har ranar alkiyama, man ilahun ghairullahi ya'tikum bilailin taskununa fihi. Allah ya ce waye ba Allah ba zai iya kawo muku dare da za ku dinga kwanciya kuna hutawa, kuna samun nutsuwa a cikin sa? Wa min rahmatihi, Allah ya ce to na daga cikin rahamar Allah, ja'ala lakum al-laila wan nahar, Allah ya ce sai ya garwaya muku dare da wuni. Shi yasa wani gusa ya ce wal laili idza yaghsha, wani gusa ya ce wadduha. Wannan hantsi, inda za a maka tafsirin wadduha, kaga abin da hantsi ke ɗauke da shi, rayuwar kama in ba hantsi ba za ta yi ba. Waɗannan dabbobi in ba shuka, wannan in ba hantsi ba zai yi ba. Saboda haka ta hanyar hantsi ake samun su vitamin D da waɗansu abubuwa da sauransu da sauransu. Idan aka yi losing ɗinsa, to shi kenan sai ka ga mutum ya yi collapse. To da ake samun hantsin, biyan Allah ake yi? Kuma ya ce ka bi shi, ka ce kana jiran umarnin wani kafin ka bi shi? Ka bi shi kuma ka haɗa shi da wani a wajen biyayya? Ka bauta mishi kuma ka haɗa shi da wani a cikin bautar? Allah ya ce afala tubsirun, ba kwa gani ne? Ai kowa yana gani. Kuma inda a shekara ana waɗannan bayanai, ana waye ke yi, kowa zai ce Allah ne. To amma in mutum ya koma gefe kuma sai je ya riƙe wani abin bauta tare da Allah. Allah ya ce yulijul laila fil nahari wa yulijul nahara fil layl. Allah shi ke shigar da dare cikin wuni, shi ke shigar da wuni cikin dare. Wa sakkara shamsa wal qamara, Allah kuma shi ya hore dare da wuni, shi ya hore rana da wata. Kullun yajri li ajalin musamman, kowane ɗaya daga cikin su yana gudana zuwa ga wani ajali kayyadadde, shine ranar tashin alkiyama. Kullun yajri li ajalin musamman, ay ila ajalin musamman. Wannan kai kawo da suke yi, Allah ce zuwa ranar alkiyama. In aka tada alkiyama, wa jumi'a shamsu wal qamar, su ma aikin su ya kare. Allah sai ya ce wallazina zalikumullahu rabbukumul haq. To wannan shine Ubangijinku, shine Allah Ubangijinku na gaskiya. Ashe duk wanda ba shi ba, ba na gaskiya ba. Eh, tauhidi na da daɗi. Duk wanda ka ɗaga ido ka kalla, ka san ba komai wallahi. Mai abun kawai Allah. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi.
الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي
Zalika bi anna Allah huwa al-haqq. Allah ya ce ni ne gaskiya da gaskiya. Wa anna ma yad'una min dunihi al-batil. A suratul Hajj, huwa al-batil. Allah ya ce duk wanda ba ni ba yuyuyu ne. Shiriri ta ne.
Gaskiya.
Allah ce ni ne tabbas, ni ne tabbas, ni ne tabbas. Allah ce duk wanda ba ni ba, Allah ce shiriri ta ne. Zalikumullahu rabbukumul haq. Wannan shine Allah Ubangijinku na gaskiya. Allah sai ya ce lakul mulku, wanda dukkan mulki a hannunsa yake. Sai ya ce wallazina tad'una min dunihi, dukkan ababan da kuke bauta, kuke kiransu koma bayansa, ma yamlikuna min qitmir. La ilaha illallah. Wallazina tad'una min dunihi, Allah ce waɗanda kuke kira, kuke roƙo, kuke bautansu koma bayan Allah, ma yamlikuna min qitmir. Allah ce wallahi ba su da mallakar qitmir. Qitmir ita ce wannan farar leda da take lulluɓe da ƙwallon dabino. In ka ɓare dabino, ba dabino ba, ƙwallon ba, akwai wannan farar ledar ba wadda in zaka ci dabino ma sai ka yage ta kayar. Allah ya ce wallahi duk duniya.
Ba wanda ya mallaki kitimiyar. Akwai wanda zai baka? Ma yamlikuna min qitmir. Allah ce ba wanda yake da mallakan qitmir, malam qitmir.
Allahu Akbar.
Yahudawa da kafirai suke ta kururuta su, da Allah ya zo a cikin Suratul Nisa'i sai ce am lahum nasibun minal mulki fa idan la yu'tuna nasa naqira.
أم لهم من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا.
Allah ya ce inda mulki da dama a hannunsu yake, Allah ya ce wallahi ko naqir ko kitmir naqir, Allah ya ce wallahi ba su ba ku. Naqir shine dan wannan digon ƙwallon bayan dabino. In ka cire ƙwallon dabino a bayan ta tsakiyar, ai akwai wani kamar dan cibiya, dan point haka ko? Allah ya ce wallahi ko kamar shi wallahi ba su ba ku. Su uku ne: akwai kitmir, akwai naqir, akwai fati. Fati kuma shine dan wannan zaren da yake cikin ƙwallon dabino, yana nan dan wani zare a wannan yankan, shi ma kaga ai baka da buƙatar sa. Allah ya ce wallahi ko kamar wannan ba wanda ya mallaka. Duk yadda ka ga mai gidanka yana kaiwa, yana kamu, yana kawowa, yana cika, yana batsewa, Allah ya ce wa huwa yut'im wa la yut'am. Allah ya ce ni nake bashi loma yake ci. Ma yamlikuna min qitmir. Yanzu wanda ya je ya riƙe wani koma bayan Allah a matsayin abin bautansa, bai asara ba? Ya buga jikinsa da ɗanyen kara, ya buga jiki a inda buƙata ba za ta biya. To maganar Allah ake, maganar hakkokin Allah ake. Ba wani wanda ya isa ya zauna a wannan damar wallahi in ba Allah ba. Babu. Duk yadda malamin ka zai maka aiki, ai haka ya ganka full kafin ya ce zai ma aiki. To package ɗinkan da shi aka haɗa aka yi kafin ya ganka, to don me yasa kuma wani abu da za a ƙara sai da shi? Kuma duk inda ka dubi wani wanda ya riƙe wani koma bayan Allah, yake ba da waɗansu hakkokin Allah ma wani koma bayan Allah, wallahi akwai taɓewa, akwai rashin lissafi na cikakken hankali. To duka hakkin Allah ne shi kaɗai, hakkin Allah ne shi kaɗai. Da tsoronka, da fatarka, da tawakkalinka, duka ka mai da shi zuwa ga Allah. Duk duniya, duk abin da wani zai maka sanadi, wallahi sanadi ne kawai. Abin kuma ko bayi nan wallahi za ka samu. Domin abin da ka samu ta sanadin wanan, akwai colleague ɗinka ya samu wannan abun, shi kuma ba ta sanadin wannan ɗin ba. Ashe ya nuna ko ba wannan ana samun abu, ana samu. Shi sanadi ne kawai, kuma ko ba shi wallahi da a samu. Duk abin da wani zai cutar da kai, wallahi zai cutar da kai ne bisa abin da Allah ya rubuta maka. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana.
يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn.
هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين.
Wato Allah ya yi mana.
ونحن نتربص أن الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصين.
Ya tare ko ina. Yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita da sahabbansa, munafukai sai aka koma gefe ana dariya, ana cewa yau ai sun shiga hannu, yau ai an rutsa da su. Allah ya ce kul, ka ce musu, lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Ba abin da zai same mu wallahi sai abin da Allah ya rubuta zai same mu. Duk fitinar ka wallahi baka isa ka riskar da wani abu a kanmu ba sai abin da Allah ya rubuta zai same mu. Huwa maulana, shine majibancin mu, wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Allah ce mu'mini ku dogara ga Allah. Qul hal tarabbasuna bina, ya ce ka gaya musu yanzu jira kuke ku ga musifa ta afka mana, illa ihdal husnayn. Yace har abada ba za ku ga komai ba sai ɗayan biyu, ko dai a Yaƙin mu yi nasara, takaici ya kashe mu, ko a kashe mu a yaƙin, Allah ya ba mu aljanna. Ya ce ba abin da za ku gani sai ɗayan biyu. In mun yi nasara, takaici; in an ba mu aljanna, takaici. Kuma akwai wani abu da zai samu ne bayan haka? To wurare da yawa, wurare da yawa a cikin Alkur'ani Allah ya ankarar da bayansa rashin tasirin wani in ba Allah ba. Allah ya ce, matsalul ladhina takhadhu min dunillahi awliya.
مثل الذين من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce matsalul ladina takazu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riƙi waɗansu ababa koma bayan Allah a matsayin ina iyayen gidansu, waliyansu, ababen bautansu, majibantansu. Allah ce ka masalin an kabuti ta kazarbaita. Allah ce bari in baku misalin iyayen gidan, bari in baku misalin ababen bautansu. Allah ce ka masalin an kabut, kamar gizo-gizo ne, ita baita, da ya saka gidansa. Wa inna auhanal buyuti labaitul Ankabut. Allah ya ce mafi lalacewan gidaje, duk gidajen da kwari suke yi, mafi lalacewa, Allah ya ce labaitul Ankabut, wallahi gidan gizo-gizo. Shi gizo-gizo gidansa baya hana in yana cikin gidan a gan shi daga waje. Gidansa baya hana ruwa ya shiga gidan, baya hana ƙura ya shiga gidan. Duk abin da ake yin gida a bisa da dalilinsa, shi gidan gizo-gizo babu. Allah ce duk wanda ka gani ba Allah ba, Allah ce wallahi kamar gidan gizo-gizo ne. Shi ma bai rufa asirin kansa ba, balle ya rufa maka. Matsalin ladina takadu min dunillahi auliya, misalin waɗanda suka riƙi waɗansu ababa koma bayan Allah a matsayin majibantansu, gatansu, waliyansu, ababen bautansu. Allah ce ka matsalin Ankabut, Allah ce kamar misalin gizo-gizo ne, ittakadat baita, da ta je ta sake gidanta. Wa inna awhanal buyuti ay adhafal buyuti. Allah ya ce mafi lalacewan gidaje labaitul Ankabut, gidan Ankabut, gidan gizo-gizo. Laukani ya alamun. Allah ce ina da na kusa duka abin babban riga ne kawai, ba komai wallahi. Duk mai yin abun Allah ne.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Duk mai yin abun Allah ne.
Allahu Akbar. Allah ka mana.
Kuma ku dubi siyaƙin, duk inda Allah ya zo magana akan hakkinsa cewa yake kawai min dunillahi ko min dunihi, min dunillahi koma bayan Allah. A musulunci kawai in kai ba Allah ba ne to ka shiga min dunillahi. Mala'iku min dunillahi ne, manzanni min dunillahi ne, aljanu min dunillahi ne, waliyai min dunillahi ne. In dai kai ba Allah ba ne to din Allah ce babu dama ka wuce. Kasan waɗansu sun zo fasara irin waɗanda ce dodanni ko gumaka, kowa ya shiga in dai hakkin Allah ne. Duk wanda aka bashi hakkin Allah, yanzu Almasihu ai hakkin Allah nasara suka bashi, Allah ya ce kafirai ne. To shi ba manzon Allah ba ne, ba ulul azmi min rusuli ba ne? Amma tunda suka ɗauki hakkin Allah suka bashi, to Allah sai ya ce kafirai ne, saboda wannan hurumi ne na Allah. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
Qala subhanaka.
قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب.
Wa idh qala Allah ya Isa bani Maryam ranar alkiyama, wannan bautansa da suka yi ta yi, to Allah zai kira Annabi Isa. Ka san shi Allah ko dan gwala maka akai sai ya kira ka ka barrantar da kanka. Shi wanda yayi abun ya ji ba da yawunka ba. Shi yasa duk wata ƙofa, duk wata ƙofa da za a riƙe ka abin bauta ka toshe. Duk wata ƙofa da za a kishiyanci manzon Allah da kai ka toshe. Shi yasa duk magabatan mu nan, Imam Shafi'i sai ya ce duk ran da kuka gamu da wata fatawa ko hadisin annabi da ya saba ma ra'ayina, ku ajiye ra'ayina ku ɗauki na annabi. Ai annabin guda ɗaya ne. Al'ummar mu tana da annabawa biyu ne? Duk rikan malami ya isa yayi gaba da gaba da manzon Allah ne? Duk malamin duniya in sun haɗu sun isa su yi gaba da gaba da annabi ne? Idan ya faɗi magana, kalas, magana ya ƙare. Kowane malami ma ajiye nashi a mai addu'a. Mutanen mu ne yau ana ce mutum annabi ya ce, na cewa to ai malamai sun yi saɓani. Akwai malamin da ya sai saɓani da annabi? Ai shi annabi ya ce maka Annabi Muhammadu ya ce sallallahu alaihi wasallam, to ka bincika kawai maganan ta tabbata, eh, to case close. Duk wanda ya saba sai dai a ce to Allah ya mishi rahama, amma kuma ba a dawo a sake tada maganarsa ba. Maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta soke fatawar annabawa ma, balle fatawar wani malami. Annabi ya ce lau kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Allah ya ce yau in Allah zai tada Annabi Musa ba dama yayi aiki da Attaura sai dai ya bi ni. To balle malamin ka? Ai manzon kawai Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, babu wani koma bayansa, ba kuma wanda zai iya kishiyantarsa. Zai ce ma Annabi Isa, a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Zai ce ma Annabi Isa, kai ne ka ce wa mutanenka ittakiduni wa ummiya, ku riƙe ni da ni da mahaifiyata, kai kace su riƙe ka da mamanka ilahaini, ababen bauta biyu, min dunillahi, koma bayan Allah? Allah zai ce kai kace musu? Kada subhanaka.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Annabi Isa zai ce tsarki ya tabbata gare ka Allah. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq.
قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق.
Zai ce Allah, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Ba hurumi na ba ne na faɗi abin da bani da haƙƙi. Bauta Allah ba hurumi na ba ne, ba haƙƙi na ba ne balle na ce tabbata gare ka Allah. Ma yakunu li, ba zai yiwu gare ni ba, an aqula ma laysa li bi haqqin, na nemi abun da ba haƙƙi na ba ne. Sai ya ce ma Allah, in kuntu qultu faqad alimtu. Allah, in na ce su bauta mun, ka san na ce su bauta mun. In ban faɗa ba, Allah ka san ban faɗa ba. Hakkin Allah ne shi kaɗai. Sai a zo ana ta wayansu kewaye-kewaye, ana zuwa da waɗansu shigoyi kawai don dai a riki waɗansu waliyai ko waɗansu ababa koma bayan Allah a ɓadda mutane. Wannan hurumin Allah ne shi kaɗai, shi kaɗai ne, shi kaɗai ne. Kuma duk inda Allah ya zo magana akan hakkin, sai ya nuna ma gajiyawar wadda ba shi ba, sai ya nuna ma gajiyawar wadda ba shi ba. Ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u lahu.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, ba mu ba kenan. Allah ya ce duriba masalun fastami'u la. Allah ya ce ga wani misali an buga. Allah ya ce ku saurara ku ci. Innal ladhina tad'una min dunillah, bayan Allah, lan yakhluqu dhubaban. Allah ya ce dukkan su ba za su iya halittar kuda ba, wala wajtama'u lahu, ko da sun yi gungu don samar da kuda. Innal ladhina tad'una min dunillah, dukkan Kira koma bayan Allah, lan yakhluqu zubaban. Allah ya ce ba za su iya halittar kuda ba, walaw ijtama'u la, ko da sun haɗu don su halicce shi. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an, kuma inda kuda zai fauce wani abu a hannun ɗayansu, mangoro yake sha ko lemu, ya zo ya lakuci abin da ya lakuta, haka ne ko? Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu. Allah ce kuma bai sai je karɓo kayansa ba. Gajiyarwa ne ko ba gajiyarwa ba? Gajiyarwa. Da'ifa talib wal matlub. Kai kana ganin shi shehin wanda ake cewa waliyin, shi ma ɗakinsa akwai net na sauro. Ai an gama magana. Ya nuna sauro ya addabe shi. Idan yana da wannan karamar, ba sai ya fidda saurayen daga ɗakinsa ba? Ga gun kwanciyarsa da net. Jama'a, mun fahimta? Duk abin barazana ce. Wallahi me yi kawai Allah. Don haka ake gaya mana a yi ta zuga ƙarya wa mutane haka kawai fa. Liman sai ya ƙi fitowa da gangan, sai a ce wai shi magariba a Makka yake. To yanzu ya je ya yi magariba a Makka mana. Yanzu ya je magariba a Makka mana. Haka kawai sai a ce ai malam wane shi ai duk magariba ko la'asar a Makka yake. Ai yanzu ana cewa ya tafi, za mu yi waya. Kana ganin duk inda zai je da convoy da jami'an tsaro, kai kuma ka ce za ka kira shi?
Allahu Akbar.
Ai idan zai yi majalisi a Kano, ko zai yi a Gombe, ko zai yi majalisi a Bauchi, ko zai yi a wata ƙasa, to su shirya kawai, sai dai a ga ya ƙulla a can. Ai karama kenan. Ma 'yan sanda suna bin shi a baya, duk inda zai shiga suna bin shi a baya, kai kuma ka ce shi za ka kira? Ai gwanda ka kira 'yan sanda. Ai gwanda ka kira 'yan sanda. Juya maka tunani kawai ake yi. Wallahi, wallahi mai iko a kanka, wallahi Allah ne kawai. Wani ɗan bidi'a ya je wai zai wayar da kan wani Ahlus sunna. Saboda haka abin da ya fara shine zai mishi bayani akan shehunsa. Sai ce shi tun lokacin da aka haife shi babansa, sai Ahlus sunna ya ce mishi yana da baba? Ya ce to ai ba na riƙe wanda yake da baba. Yana da baba? Ya ce to ni ba na riƙe wanda yake da baba.
Allahu Akbar.
Ba ka dogara ga wanda yake da baba. Ma yamlikuna min qitmir. Allah ya ce ba su da mallakar qitmir. Wallahi da gaske ne, ba su da mallakar ta. Yad'u min dunillahi ma la yadurruhu wa ma la yanfa'uhu, dhalika huwa ad-dalalul ba'id. Yad'u laman darruhu aqrabu min naf'ihi.
يدعو لمن ضره أقرب من نفعه، لبئس المولى ولبئس العشير.
Allah ya ce yana ta kiran wanda cutarwansa ya fi kusa da shi akan amfanarwansa. Ya cutar da kai ya fi sauƙi akan ya amfanar da kai. Duk wannan kayan rikicin in baka cire su daga kwakwalwarka ba, wallahi ba za ka zauna lafiya. Dukkan mu wallahi bayan Allah ne. Dukkan mu babu Allah a cikin mu. Ba kuma wanda yake da hannu wajen gudanar da rayuwa wallahi in ba Allah ba. Duk abin da ka gani nan a hannun Allah, shirya a hannun Allah yake. Wallahi ko annabi bai isa shiryar da ɗansa ba. Shi yasa annabi Nuhu ya samu tangarɗa a wajen, ya samu jarrabawa a wajen. Inda akwai wani waliyi da yake da ikon shiryar da wani, da ɗan annabi Nuhu zai bata? Da matarsa za ta bata? Da matar annabi Nuhu za ta bata? A hannun Allah yake.
Gaskiya ne.
A hannun Allah yake. Ka fahimci Allah shi ke gudanar da rayuwar mu karankatakaf, karankatakaf. Allah shi ke gudanar da rayuwar mu. Ka yarda da haka, ka sake zuciyarka, sai ka yi rayuwa a cikin tauhidi, rayuwa mai daɗi. Allah ya ce, wallazina tad'una min dunihi, waɗanda kuke kira koma bayan Allah, tad'una bi ma'ana ta'buduna min dunihi, Ma yamlikuna min qitmir. Allah ce ba su da mallakar ko qitmir. In tad'uhum, in kun kiraye su, kun roƙe su, la yasma'u du'a'akum, Allah ce ba za su ji ba. Walau sami'u, Allah ce kuma ko sun ji, mastajabu lakum, Allah ce ba za su iya amsa wasu biya muku buƙata ba. Allah sai ce wala yunabbi'uka mithlu kabir. Allah ce ba mai baka labari irin masanin labari. Allah ce to ni na gaya maka, in tad'uhum la yasma'u du'a'akum. Allah ce in kun roƙe su, kun kiraye su, kun bauta musu, Allah ce ba za su ji ba. Walau sami'u, Allah ya ce kuma muƙaddara ko sun ji, mastajabu lakum, wallahi ba za su iya biya muku buƙata ba.
Allahu Akbar.
Wala yunabbi'uka mislu kabir. Allah ce kuma ba mai ba dace. Ɗan uwa masu albarka, akwai matsalar da take fuskantar al'ummar mu Bwari District, a Alƙaleri Local Government, matsalar tsaro. Abun ba daɗi, abun ba daɗi. Na farko dai, irin waɗannan matsaloli lokacin da suka taso, mutane sukan kau da kai, wani yakan ɗauka ba matsalarsa ba. Duk inda ka ga abun ya addabe su, su ma haka da suke ganin. Ku tashi mu dukufa duka mu kai kokon barin wajen Allah. Idan wannan al'amari na ƙasar nan, na arewacin Najeriya da jihohinmu ya fi ƙarfin mu, bai fi ƙarfin Allah. Idan ya gagare mu, zai gagare Allah. Mu dukufa wajen addu'o'i lokacin shan ruwa, mu dukufa wajen addu'o'i cikin sallolin dare, mu dukufa wajen addu'o'i a kowane lokaci. Allah ya yi mana wannan masifa. Muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya ɗauke mana wannan jarrabawa. Dukkan sansanonin da waɗannan fitintinu a ƙasar nan suka addabe su, Allah ya amintar da su. Allah kuma ya saukar da salama a cikin ƙasar nan da aminci. Kullum yana daga cikin abin da muke maimaita, al'ummar mu al'umma ce mai rauni hatta wajen tunani. Al'umma ce mai rauni hatta wajen tunani. Wannan ƙalubale ba ƙaramin ƙalubale ne. Kar ka ɗauke shi abu mai sauƙi. Ka dukufa ka sa shi daga cikin abubuwa na gaba-gaba da za ka roƙi Allah a kansu. Duk abin da kake ganin zai yiwu, wallahi zai yiwu ne inda zaman lafiya.